Bismillahirrahmanirrahim. Harijin Saurayi kashi na 7. To masu ɗiban roman daɗin wannan labari, kada ku manta da danna mana like da comment da sharing a group group ɗinku domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda kuka ji. Haba Hajiya, me yake cewa ne haka? Yarinyar da na daɗe ina so fa za a aura masa. Yarinyar da na raine ta tun tana ‘yar mitsitsiya, tun tana ‘yar tatsitsiyarta, amma a ce yanzu zai zo ya same ta ta farar ɗaya, wannan ma ai kamar samun dami a kala ne. Gaskiya abin da ba zai iya ba kenan. Ni dai in dai kina son farin ciki na Hajiya, to ki san duk yanda za ki san yanda kika yi, kika shawo kan Alhaji ba ya auren nan ba. In ba haka ba wallahi ko da a ce tana ɗakin sai na san yanda na yi wallahi na bi na nema na samu abin da nake so a jikinta. Haba, ya za a yi min haka? Kaga Shalele, kwantar da hankalinka. Ai ni abin da kake so shi nake so. Ba dai yarinya kake so ba, wacce yarinyar ce ne ni? Wacce yarinya kake so? Gaya mini ‘yar uban wace ce a garin nan da ba zan iya samo maka ita ba. Hajiya, ba fa kowa ba ce wannan yarinyar ce fa Shukura, ‘yar gidan Malam Isma'ilan nan fa. Kai da Allah can rabu da ni. Wannan shashashan yarinyar, ‘yar mutsiyata, ‘yar Malam Shehu, ita kake magana a kai? Ita kake haƙiƙicewa, kake tada jijiyoyin wuya, kake so ka ɓata ranka a banza a kanta? Ga mata nan kala-kala a gari, sai wacce ka zaɓa, ‘yar wane da wance? Za ka zo ka kawo mini maganar shirmen banza shirmen wofi, ‘yar wannan matsiyatan mutanen? Ka bar su su je can su ƙarata da tsiyarsu. In ka bibiya ma kwaɗayi ne dama ya sa suka za su aura wa ƙaramin yaro mahaukaci ‘yarsu. In ba don haka ba, ya za a yi su aurar da wannan ƙaramar yarinyar ‘yar tatsitsiya da ita? Yarinyar da bata wuce jinjira ba, bata wuce a ɗau zanin goyo a goye ta ba. Kai da Allah can rabu da wani da wannan zancen. Hajiya, ba za fa ki gane ba duk ni abin da nake magana a kai ba. Ni fa yarinyar nan da kike gani ba fa dama aurarta zan yi ba. Ai ni wannan yarinyar na huce ajinta. Na huce in ce zan aure ta. Kawai dai ina so ne in fanshe duk wani farin ciki da wata kulawa da wata sadaukarwa da na yi a kanta. Duk so nake in fanshe shi a jikinta. Ni kin san Hajiya, kin san ni ungulu ce ba ta jewar banza. To don haka wallahi wannan yarinyar idan baki san yadda kika yi kika shawo kan Alhaji ya fasa auren ba, ni kuma a lokacin da aka fasa auren a lokacin zan je in san yadda na yi wallahi ko fyaɗe ne sai na yi mata saboda in biya buƙatata a kan ita. Ya za a ce yarinyar da na gama kwaɗaituwa da ita ina jira ta kai shekara 17 zuwa 20 ta gama sakandare, lokacin ƙwaƙwalwarta za ta iya ɗaukar abin da zan darasin da zan koya mata, amma a ce yanzu lokaci ɗaya a ce za a aurar da ita. Au to yanzu na ji bayani. Yanzu ka kawo magana, ni dama wallahi tallahi wannan mutanen gaba ɗaya sun shige mana hanci da ƙudundune, sun tunkare gaba sun tunkare baya. Na rasa yadda zan yi in cire ta daga jikin, in cire Hajiya Kaltuma daga jikin wannan tsinanniyar mutsiyaciyar matar. Duk ita take koya mata komai. Dama ba mijinta malami ba ne. Wa isa ne ma duk idan a gurinta, a gurinsa suke karɓar mallakar da suke mallake Alhaji, sai abin da ta ce, sai abin da ‘ya'yanta suka ce. Su gasa da an yi magana ya ce wai ai ita ce babba, ‘ya'yanta ne manya. To ai dama ta zo, damar da zan ƙuntata wa Hajiya Kaltume, da zan musguna mata, da zan wulaƙanta ta da ita da ‘ya'yanta ta zo. Da ita da waccan tsinanniyar ƙawarta ta, ai dama tunda suke wannan ƙawancen nasu, ka san ba ƙawance ne na tsakani da Allah ba. Yanzu Shalele na, ka sha kuruminka, ka kwanta ka yi mini bacci, ka kwanta cikin salama, ka yi baccinka cikin kwanciyar hankali. Zan san yadda za a yi. Ai ko ta halin ƙaƙa ne sai na hana wannan auren. Kuma.
Kuma sai ka biya buƙatarka da ita. Ba dai buƙata kake so ka biya da ita ba, to za ka samu biyan buƙatarka a kan wannan yarinya. Ba dai ka ce ita ma kana son ta, tana son ka ba, ta nuna tana son ka. Eh Hajiya, ai ni yarinyar nan wallahi tallahi dan dai an riga an shigo da wannan ne, kuma ita ma da bata gaya min tun wuri ba, da babu yanda za a yi in batta a yi magana auren nan. Ta ce ma har ta yarda ta amince saboda son farin cikin iyayenta, ita ga ta masu iyaye. Daman ta fara nunawa tana so na, saboda yanayinta da nake gani da yanayin son mu zauna mu ta shira. Bini bini wani lokacin za ki ga ta kira ni a waya. Ni kuma saboda wannan abu da nake riritawa, nake raina, i daɗa zama manya-manya, ruwa i daɗa tsatsafowa, shine na sa nake daɗa kwantar da kaina, nake biye mata don in samu abin da nake so. To ita ma wannan kyautatawar da nake mata ce da kula da nake yi da ita ya sa wataƙila ta fara jin ta fara sona. To ka kwantar da hankalinka, duk yanda zan yi, zan je gurin malam zai shawo min kan yarinyar ta zo a duniyan nan ba wanda take so sama da kai. Shi kuma a dasa masa ƙiyayyarta. Kai ni fa ban ƙi ma a yi masa abin da zai zo gaba ɗaya ma kusantar yarinyar nan ya ƙi ba ko da an yi auren. Yauwa Hajiya ta, haka nake son ki. Haba, ai na san ba zan kawo kukana gurinki ki kasa share min ba. Don haka babu komai Hajiya ta. Gobe da yaushe za a je gun malamin? Ka kwantar da hankalinka, zan neme ka. Mu ba su sati ɗaya mu ga irin takunsu, mu ga kuma maganar gaske ce ko kwa ƙarya ce. Shi kenan Hajiya ta. Ai na san ba zan yi kuka ba in dai ina da ke. Allah ya bar min ke Hajiya, my moms, my momsy, Allah ya bar min ke. Haka suka ringa tafawa kamar ke ba za ki ce ɗa da uwa ba ne a wannan yanayin. Kya ce irin saurayi ne da karuwarsa. Bayan sun gama wannan saƙe-saƙen zaluncin da suke so su aikata, ta ce ka ga daman ni ba fa komai ne ma ya kawo ni cikin ɗakinka ba. Zuwa ne in gaya maka ina wannan yarinyar 'yar gidan ƙawata. Wannan yarinyar, wannan yarinyar dai da nake baka labari. To Hajiya, ni sai wannan yarinyar da kike bani labari kike yi. To ai kai ne Mashkur. Idan na gaya maka magana kai tsaye wataƙila ka watsa min ƙasa a ido. Haba Hajiya ta, yaushe zan watsa miki ƙasa a ido? Ni ma gashi kin za ki fitar da ni daga cikin damuwar da nake ciki. Don me ba zan fitar da ke ba ke ma? Gaya min me yake goyin. Ta ce to dama wannan yarinyar da nake baka labari nake cewa suna Abuja da ita da mahaifiyarta za su zo. To gobe insha Allahu sun ce za su zo. Kuma ka san mahaifiyarta aminiyata ce. Yarinyar kuma tana masifar son ka daga ganin hotonka da ta yi. Ta ji tana masifar son ka. Don haka, don Allah Mashkur, kar ka je ko'ina. Ka bari idan suka ta zo yarinyar nan kuka gaisa. Ni kaina zan so wannan haɗin naku. Zan so a ce kun daidaita kanku saboda mahaifinta ba fa ƙaramin mai kuɗi ba ne. Duk kuɗin mahaifinka da kake gani, to mahaifinka bai kai ɗan aikinsa ma, ɗan aikinsa ma bai fi kuɗin mahaifinka ba. Kai Hajiya, ki ce miloniya ne. Ƙwarai kuwa nake gaya maka. To don haka nake so idan Allah ya sa kun daidaita, kaga ko ba komai, ai kuma ita kaɗai Allah ya mallaka musu. Kaga ko ba komai za mu mallaki dukiya. Sai mu san ko ta yanda aka yi take ta murmura ta abu mu mallake ta da ita da uwar tata, kai har ma da mahaifin nata. Kaga sai abin da muka ce shi zai yi.
Kai Hajiyata, don haka nake son ki. Akwai ki da idea da hangen nesa. Akwai ki da hangen nesa. Ni ko ba na son yarinyar ma ai zan iya aurenta. In dai za a san yadda za a yi kuɗin mahaifinta su dawo hannuna, to ba ki da matsala Hajiyata. Za a yi duk abin da kika ce. Duk yanda kike so haka za a yi. Ni dai kawai abin da nake fata, ki mallako mini hankalin yarinyar can Shukura. Don wallahi tallahi Hajiya, babu wata ƴa mace da nake gani ba ɗan banana ta take miƙewa lokaci ɗaya in ba yarinyar nan ba. Ban san ma wanne tsautsayi ne isa har na batta ta kai wannan lokacin ba tare da na danne ta na danni kayan daɗinta ba. Kai da Allah Mashkur, ba na son zancen shashanci. Tunda ba na riga na ce maka za a yi san yadda za a yi ba, to za a san yadda za a yi. To shikenan Hajiya, ba ki da matsala. Kar fa ka je ko ina, na san ka da yawe-yawe, don ba lallai ba ne ma yau ka kwana a gida. Ba ki da matsala Hajiya. Duk inda zan je zan dawo. Lokacin da take ta zo, kawai ke dai ki danno min kira, za ki gan ni na bayyana. To ba matsala, shikenan. Bari in je in kwanta don gaba ɗaya ka ji ni na gaji. Ka sa ni duk na yi surutu da yawa haka. To shikenan Hajiya, sai da safe. Tana fita ya janyo wayarsa ya kira ɗaya daga cikin 'yan iskan da suka saba shoshalewarsu, suka saba aikata aikin masha'arsu. Alhaji yana komawa gida ya samu Hajiya Kaltuma a falo tana gyare-gyare da ɗan goge-gogen abin da ba a rasa ba. Ya ce, "A'a Hajiya, yau kuma da kanki kike aiki? Ina duka 'yan aikin suke?" Wallahi Alhaji, kaga duk ganin sun yi aiki sun gaji, shi yasa na ce su ɗan huta. Kuma kaga yau Shukura bata ɗan samu ta leƙo ni ba, shi ne ya sa. Da ta zo duk ita za ta ɗan yi wannan sauran ayyukan da ba su yi ba. Ni dai yarinyar nan tana burge ni, ina jin daɗin mu'amalarmu da ita. Allah dai isa iyayenta su yarda su aura wa Fu'ad ɗan ‘yar nan. Ko ba komai mu ma mun ƙaru. To ki albishirinki. Ta ce goro. Ya ce to dai mahaifinta ya amince, ita ma kuma yarinya ta amince. Don har mun tsaida maganar cewar ma nan da Juma'a mai zuwa za a ɗaura auren. Kai haba, ai yiri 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 yiri, alhamdulillah, Allah mun gode maka. Kai amma wannan abu na ji daɗi Alhaji. Ban taɓa tunanin abin nan zai zo da sauƙi haka ba. Yarinyar ta amince lokaci ɗaya? Kai gaskiya yarinyar nan abin a jinjinawa ce. Haka ne Hajiya, kin san yarinyar fa tana da hankali da sanin ya kamata. Kin san duk wani farin cikin iyayenta shi take yi, ba ta so ta zuba wa iyayenta ƙasa a ido ba. Haka ne, amma ku yarinyar nan tunda ta yi mana wannan halacci, mu ma ku za mu yi mata halaccin da ba za ta taɓa mantawa da mu ba. Ni ma abin da na gani kenan. Yanzu ina shi Fu'ad ɗin? Yana ciki, yana sana'ar wato bacci. Don ka san shi da ya dawo daga makaranta ba shi da aiki sai bacci. Na rasa wani irin bacci yake yi. To Hajiya, ai gara ya ringa yin baccin. Saboda kin san ba na son dama wannan yawace-yawacen ƙawaye abokan da suke yi. To shi kenan, bari in je ni ko zan yi masa albishir. Don wallahi ni zan ba shi albishir ƙwara, kuma duk abinsa sai ya bani goron albishir. To maza maza Hajiya, a je a ba shi albishir. Tana shiga ta da shi ya ɗaga kai sama yana ta tunane-tunane. Shi gaba ɗaya ƙwaƙwalwarsa ta tsaya cak. Ta daina aiki, in ban da aikin tunanin Shukura babu abin da yake yi. Don su abokansa masu Khalil sun yi nacin ya fito, ko ba su je ko ina ba ya fito su ɗan je ko shan askirim ne ya ƙi.
Ya maƙale a cikin ɗaki sai ka ce wata mace. A haka Hajiya ta zo ta same shi. Ɗan taɓa shi ta yi, ya juyo da kansa yana kallon ta ya ce, "A'a, mami, yaushe kika shigo ne?" Ta ce, "Tun lokacin da kake tunani, kai ko tunanin me kake yi? Kana cikin alkhairi dumu-dumu." "Hajiya, wani alkhairi kuma nake ciki dumu-dumu? Wallahi Hajiya, duk ba fargaba ta bata wuce yanda Shukura za ta karɓi wannan al'amarin ba. Na sani yarinya ce ƙarama. Wallahi Hajiya, lokaci ɗaya son yarinyar nan ya shige ni. Don Allah Momi, ki yarda a yi auren nan. Ki san yadda za ki shawo min kan Shukura. Don ta ce mini ƙiri-ƙiri cewar ba lallai ne ta aure ni ba, ba kuma ta so na. To kana ji? Albishirin da na zo yi maka, sai ka danƙa min goro a hannuna sannan zan baka." "To Hajiya, wani irin albishir ne da za ki yi min haka sai na baki goron albishir? Kawai ki faɗa, idan mai daɗi ne in baki goro, idan mara daɗi ne kuma ni ba sai na baki goro ba." "Ai ko dai wannan albishir ɗin tabbas sai ka bani goro, don idan baka bani goro ba, ba zan taɓa faɗa maka shi ba." "To Hajiya, yanzu me kike so in baki a matsayin goro? Kin san ni dai ba kuɗi ne da ni ba, ɗan makaranta ne ni. Don haka na yi miki alƙawarin albashina na farko shine goron albishir ɗinki." "A'a, ban yarda ba. Wanne irin albashinka na farko? Yaushe ka fara aiki? Yaushe ma kai ka gama karatu har ka zo ka fara aiki har ka samu albashin da za ka bani? Don haka ni a yanzu nake so ka bani goron albishir ɗina. Ko ma menene ni ina so ka bani." Wani agogonsa da yake hannunsa ya kunto ya bata ya ce, "Gashi, wannan shine goron albishir ɗinki." Ta ce, "Ba wannan nake so ba, saboda ai ka san agogo na maza ne." Dudduba ɗakinsa ya yi ta yi ya ga to wanne irin albishir Hajiya take so ta yi masa har da sai ya ba ta goron albishir. Wani zobe ya gani ya ɗauko a hannunsa. Zoben nan ba ƙaramin kyau ne da shi ba, in ban da walwali babu abin da yake yi. Ya daɗe da siyan zoben, don a lokacin da ya ga zoben ya rasa yanda zai ya siye shi, zuwa ya samu abbansa ya zauna ya dinga masa magiya da ban baki ya taimaka ya ba shi kuɗin. Akai akai ya faɗi abin da zai siya ya ƙi faɗa, sai da Daddy ya matsa ya ce in dai bai faɗi abin da zai siya ba, ba za a taɓa ba shi wannan kuɗi ba. Da ya faɗa a shiririta suka ɗau abin, ya ce ba yanda zai ya kashe maƙudan kuɗaɗe a kan wani siyan zobe. Ya je shi dai ya yi karatu ya nema da kansa ya siyi duk ma abin da yake so ya siya. Da ƙyar dai ya samu Daddy ya ba shi wannan kuɗi ya je ya siya wannan zoben, yana masifar sonsa sosai ba kaɗan ba. Amma haka ya zaro ya danƙa wa Hajiya a tafin hannunta. Ta sa hannu ko ta rufe ta ce, "Ka biya. To albishir ɗin da zan maka, mahaifin Shukura ya amince zai aura maka Shukura, sannan ita kanta da kanta Shukuran ta amince za ta aure ka. Don haka ka fara shiri nan da kwana 5, Juma'an nan da za ta zo. Insha Allahu ka angwance." Ai wani ihun murna ya yi, ya dira tsalle, bai san lokacin da ya ɗane Momi ya ƙanƙame ta, yana wani ihu yana farin ciki yana annashuwa. Daga nan ya sauko ya dungura goshinsa ƙasa ya sujjadar shukur, ya ringa gode wa Allah yana gode wa Daddy da Mami. "A'a, haba Fu'ad, wannan wanda irin farin ciki ne haka? Kai kuwa wacce irin soyayya kake nuna wa Shukura? Ni fa ina tsoron kar Shukura ta zo soyayyar da kake min ka ɗebe ta ɗungurungum ka ɗora a kan yarinyar nan fa. Kar ka sa in fara kishi." "Haba, haba Momi, yaushe za ki kishi da matar da zan aura? Idan aka ce ke za ki kishi da matar da zan aura, ai sai abin ya zamo wani iri. Kuma yanzu idan Hajiya aka ce miki na ninka soyayyar wani a kanki, sai ki yadda? Kawai tsantsar farin ciki ne da abin ya zo mana a bazata. Ban taɓa tunanin cewar haka za ta faru ba." A nan da nan ya ɗauko wayarsa ya ringa bin abokansa yana gaya musu, suna taya shi murna, masu farin ciki suna yi, masu jin haushi suna yi.
Ai ko zama bai ba ya ɗauki makullin motarsa ya fice sai ƙofar gidansu Shukura. Yana zuwa ya tura yaro ya ce Shukura ta zo, in ji Fu'ad. Da ta so ta ƙi zuwa, amma saboda ganin idon mahaifinta da mahaifiyarta ya sa ta ɗau hijabinta ta lallaɓa ta fita. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a kashi na gaba. Kuna ji fa yadda Fu'ad ya shiga tsananin farin ciki da annashuwa. Ga Mashkur ya ci alwashin sai ya san yadda ya biya buƙatarsa ga Shukura, ko da a ce ta yi aure. To mu zuba mu gani, mu ga wa ke da nasara a cikin wannan wasan. Bismillahirrahmanirrahim. Harijin Saurayi kashi na 7.